Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai tarin albarka. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan abincin da ya kamata mai azumi ya riƙa ci a lokacin yin sahur. Ana son mai azumi ya riƙa cin abin da zai ba shi ƙarfi da kuma kataɓus a lokacin yin sahur. Ana son, ko kuma in ce an fi son, mutum ya ci abubuwan da ba za su yi saurin narkewa ba a cikin jikin mutum kafin a je ko'ina, kamar irin su kunun oats, biredin alkama, ƙwai, kifi, wake, yoghurt, naman tsuntsaye, naman manyan dabbobi da dai sauransu. Har wala yau a lokacin sahur ana son mutum ya guji cin abu mai gishiri. Sannan a lokacin sahur ana son a riƙa yawaita shan ruwa, domin hakan yana sa mutum ya ji ƙarfi a cikin jikin shi. Haka zalika a lokacin yin sahur ana son mutum ya guji abu mai maiƙo, sannan kuma mutum ya guji cin goro ko kuma su coffee da dai sauransu. Idan har mutum zai kiyaye waɗannan abubuwan waɗanda muka lissafo, to sukan daɗe ne a jikin mutum awa 8 zuwa 10. Idan muka yi duba za mu ga rabin lokacin da ake yin azumin ma ya tafi, kuma mutum zai daɗe ba tare da ya ji yunwa ko kuma ƙishirwa ba. Iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da ni wani lokacin domin jin me nake tafe da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.